At-taqabu, yanke zumunci da mutunci. Mun saba muna gaisuwa, muna yin abubuwa tare, daga baya kuma an yanke, an jawo shi, kowa ya kama gaba. Kasan mutane sun saba da wannan dama, da wani ya bata maka rai kun ɗan yi harara, shi kenan, ba Allah ya kiyaye ba sai kowa ya kama gaba. Ɗaya baya ko zuwa inda za su haɗu ba ruwan ɗaya da ɗaya. A tadabu, ba da baya, ba ruwan da kai, ba ruwan kai, ko kuma kowa ya kawar da kai, ko a haɗu a hanya sai ya ja da kai, ko an zo masallaci ma wannan na bani mamaki. Wani idan sun in ya sa ma kai shi wannan irin damuwar ko kuma zuwa masallaci ma, in za ka tsaya kusa da shi sai ya canza wuri. Kan ku je ku daidaita, shi ba ya son a daidaita. Wannan musiba ne, shaitan ne kawai yake samu a ran mutane. Kuma wannan abu kana gani kamar ba komai ba ne. Ranar alkiyama, yan aljanna bayan an musu izini da aljanna, an gama komi, za su je aljanna. In sun je wani gada sai a tsayar da su, a ce ba za su gaba sai an yafi ma juna. Wa naza'na ma fi qulubihim min ghillin ikhwana. Sai kafin su shiga aljanna sai an ciccire abin da ke zukatansu na ke juna a zuciya. Wannan yana da damuwa da wannan, wannan yana da damuwa da wannan, wannan da wannan ba sa magana. Wani in ka nemi dalili sai ka samu dalilin ba wani abin da ya taka kara ya karya ba. So da yawa kuma abin da ke damun mutane shine girman kai. Girman wato ne in fara gaida shi ya rena mutum. Sai dai kowa ya kama gaban shi. Wannan shi ne shaidan ne kawai ke yarda wa mutane hankali. Kar ka yi wannan tafiya. Dole a rayuwa zai yi ba ka iya fahimtar cewa ba zai yi a ce ba za a ɓata maka rai ba. Dolanka dalili zai faru, wani zai ɓata maka rai. Abin da ake buƙata da kai shine haƙuri. Ka dage ka saba da haƙuri. Haƙuri ɗabi'ar mutane kirki. In ka tuna ai mun karanta babin haƙuri a baya, da ya ta ba da shawara tare da nuna muhimmancin haƙuri. Abin da ya kai har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ba zai ba wani mutum kyauta fiye da kamar a bashi haƙuri ba. Allah ya sa maka haƙuri ya baka kyauta mafi girma. Yawa yawa in dai ba musibar da ya zama muƙaddari ne ba ku yadda ka iya ba, mai haƙuri yana iya tsallake musibu da yawa da izinin Allah. Saboda abin da zai iya yi wa a ce kai baka yi haƙuri ba an yi tashin hankali, Allah zai sa shi kuma sai ya haƙura, sai ya daure. Duk abin da ka fi hakura. To shi shaidan dama yana amfani da rashin haƙuri ne domin buƙatar ta biya. Ba ga wani mutum ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ausu ne ga mun wasiya, mun ya ce la ta gabo. Mutumin ya rena kar kai fushi, yana ganin kar kai fushi ba wani abu ne na damuwa ba. An jima ya sake ce mu manzo Allah, ya Rasulullah, na ce ka mun wasiya abin da zai amfani bayan baka nan. Manzo ya sake cewa la ta gabo, kar kai fushi. Mutumin an jima biya kura ba ya sake cewa ya Rasulullah, ausu ga mun wasiya, ka faɗi abin da ka faɗi ma zai amfani bayan baka nan. Manzo ya sake duk lokacin da mutum ya sake cewa mishi wannan wasiya sai manzo ya ce la ta gabo, kar kai fushi. Abin da ke faruwa a nan shi ne duk sharri da zai iya yiwa a ce wani ya ɗauki mataki ya yi mummuna a kan wani, fushi shi ne jagoran. Shi yasa sai Annabi ya tsayar da mutum a daidai wannan take, kada ka yi fushi. In ba ka yi fushi ba hankalinka yana nutsu. In ka yi fushi domin da damuwa ko miya faruwa zai bayar. Allah ya sa an fahimce. Saboda haka ka yi ƙoƙari Allah ya sa maka haƙuri. Kar ka sabawa sabai koyawa suke yi. Sahabi zai auri mata ko yana da baiwa, to in ta mishi abun shirme sai ya shanye ya daure. Ko ta sake yi masa sake daurewa, ko ta yi duk abun da ta yi zai ƙoƙari ya shanye. To in ya da Allah ya sa mu dace. Gani ne min bid'a kar mutum ya yi koyi da shi fi bid'ati, kar ka yi koyi da wani akan bid'arsa wa fiski da fasikancinsa wa nahwi zalik da mai kama da wannan. Wa fihi al-aya, ciki akwai aya da ya zo kafin wannan. Kai Allah ce innamal mu'minu ikhwatun, abun sani masu imani yan uwan juna ne a suratul Hujurat. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce azillatan alal mu'minin a'izzatan alal.
Allah ya sifanta masu imani ya ce masu ƙasƙantar da kai ne a wajen masu imani, masu nuna isa ne a wajen kafirai. A suratul Ma'ida, wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, waɗanda suke tare da shi suna da tsanani akan kafirai, a wajen mu'minai kuwa suna tausayin junansu. Sai waɗannan ayoyin da yake jero maka, ayar farko da ya ce masu imani ‘yan uwan juna ne, yana son ya kira hankalinka ne ka fahimci wani abu. Yanzu misali ɗan uwanka wanda tsakanin ku akwai lafiyayyar fahimta, babu matsala. Misali mu ce yayanka ko ƙaninka wanda tsakanin ku akwai kyakkyawar fahimta, ban yi tsammanin da ya yi kuskure za ka ɗauki mataki mai zafi. Dole abin da zai faru shine idan yayanka ne za ka janye zafi ka yi haƙuri, saboda kana tunanin cewa ya fi ƙarfinka, ba zai yi a ce ka ji kai masa rashin kunya ba. Za ka ga ya dace ka girmama shi ka jure ne ka yi. Wannan kuma shine da yawan abu da ke faruwa. Idan kuma kaninka ne kana ganin to wannan yaro zai fara da yaro ne, za ka ga bai dace ba, sai ka ga ko ne ya zama la mahala ta za ka kira ni ka bi da siya ne ko ka mi fara ka zai yi ko haka ake son ka kalli duka masu imani. A'a, dan uwan imani ma ya fi wannan, saboda dan uwan imani shine abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka rayu a kansa tare da manzo, tare da ƴan uwansu da shi. Kar ka manta cewa a lokacin da manzo alaihi salatu wassalam ya zo da musuluncin nan, masu ƙoƙarin kashe shi, masu ƙoƙarin su wulaƙanta shi kar a yi musuluncin, ƴan uwan shi ne, dangin shi ne, mutanen Makka, Qurayshawa ƴan uwan shi. Akwai ɗan Bani Hashim, mutum na farko ma da ya fara zagi lokacin da manzo ya kira mutane sun taru a wajen dutsen Safa, ya faɗi musu cewa shi ɗan saƙon Allah ne. Ya tambaye su, idan na ce da ku a bayan dutsen nan akwai wasu mayaka suna so su zo su yaƙe ku, za ku gaskata ni? Suka ce eh. Me yasa? Saboda mu taɓa yin kira, mu taɓa kama ka da yin kiriya ba. Allah ya sa an fahimce ni. Mutum na farko lokacin da manzo ya ba da labarin cewa shi ɗan saƙon Allah ne, mutum na farko da ya fara zagi ya yi martani mummuna, ɗan uwan baban shi ne a kula. Shi ne ya fara cewa Ali hasa jama'a tana saboda faɗi ma wannan shi ne ka tara muna tabbala ka sirra kai na tsara ya tabbata gare ka da maganganun banza da ya yi. A nan abin da kake sani in ka sake matsawa na farko a nan za ka iya gane cewa yawa yawa idan kana da alheri zai fi farkon wanda yake da damuwa da kai zama ɗan uwan. To amma abin da musulunci ke so da kai shine juriya, ko ka sani ka kawar da kai kamar baka sani ba. Abun mamaki ne wanda ya fi kusa da kai ya tura kan ka ba, ba abun mamaki ne. Lokacin da manzo alaihi salatu wassalam ya yi kira daga Makka ya koma Madina, waɗanda suka je su yaƙe shi da sahabbai ƴan uwan shi muhajirun a Madina, su ƴan uwansu ne, yawa yawa ƴan uwansu ne da jini. Shi ya sa ma a lokacin da farko da aka haɗu a kun yaƙin Uhud, lokacin manzo ya fitar da wanda za su fara da ya tura mutanen Madina, shine suka ce ku mutanen Madina ba abokan faɗa mu ba ne, ko ƴan uwanmu ne da za mu mutunta juna. Sun ce ya Muhammadu, ka turo mana ƴan uwanmu, the cousin brothers ɗinmu, su muke son ka turo, da su za mu yi. Shine manzo ya turo ƴan Makka da suka fito. Kuma abin da zai baka mamaki, duk da cewa ƴan uwansu ne, lokacin da aka kai ƙarshen yaƙin an kashe mutane sun kai 70, amma abun mamaki zaka samu mutumin Makka wanda ɗan uwansu ne, garinsu ɗaya, suna da dangantaka na jini, shine zai zo ya kama hancin musulmin na yanka bayan ya kai shi ba ya zama gawawa, zai kama masa kan musulunci shine akan gaba. Yan uwantaka na jini, gaskiyar magana katari kawai ake yi. Kuma so da yawa mutane za ka samu wanda sun fi samun damuwa da alherin da Allah ya baka, za ka samu ‘yan uwanka ne yawa yawa su. Ya sa da mutane Hausawa sai su ce ɗan uwa riganka, ɗan uwa riganka. Wato abun fahimta, Shi zai riƙa baka damuwa, amma ba da maka rubuta dan uwanka ya fi ba da damuwa. Amma a nan abin da musulunci yake so da kai shine juriya. Wani mutum ya ce, ya Rasulallah, ina da ƴan uwa, ina kyautata musu, suna munana mu. Ina ƙoƙarin sada zumunta da su, su kuma suna yake zumunta da ni. Ina ba su, ba sa son su bani. Yana ta ƙirga, ina musu kaza, ba sa mu. Manzo ya ce, idan abin da kai faɗi haka ne, to kaman kana ciyar da su gajiyawa ne, wata rana zaka gajiyar da su, za su yi sun da za su yi. A nan idan mutum ɗan uwanka yana maka abin da babu daɗi, musulunci yana son ka zama to mai haƙuri ne, juriya, kada ka yarda ku ɓata. Ko yayi ka ci girma, ko yayi ka ci girma. Wata rana ko shi ne babba, insha Allah kai ne babba, dole shi sai ya amince da wani. Wannan ya sa hankalinka ya riƙa samun nutsuwa, kuma duk lokacin da kana da manufa mai kyau, Allah yana tare da kai, Allah ba zai bari ka ji kunya ba. Idan ka ga ka lalace, ka samu damuwa, to ka amince ka zamo kamar lalatacce, sai ku zama lalatattu tare. Allah ya kare mu da iyawun shi. Tayyib, a nan inda ya ce Allah ya sifanta masu imani cewa suna kaskantar da kai a gun masu imani, a gun kafirai kuma suna da zafi, suna ji da kansu, suna nuna musu sun haɗu. A nan tsakanin musulunci da kafirci fati ne, amma fatin Allah da na shaidan. Fatin Allah su ne Allah ta'ala ya yi alkawari za su ci nasara. A nan idan kuna fati ɗaya, yanzu ka ɗauki misali da 'yan siyasa. Idan suna fati ɗaya kuma suna goyon bayan mutum ɗaya ya zama to shugaban ƙasa ko gwamna, za ka ga suna ɗaf ɗaf tare da juna. Ba sa bari a san cewa akwai damuwa tsakaninsu, domin fahimtar wannan abun wasu suna fahimtar zai iya sanadin su faɗi a zaɓe, ba za su ci ba. Saboda haka za su yi ta faman nuna ma juna fahimtar juna. Wannan ya fi dacewa tsakanin musulmi da musulmi. Ka yi ƙoƙari duk abin da zai faru tsakaninka da musulmi akwai fahimta. In so samu ne ka saba tsakaninku akwai kyauta, magana mai daɗi, kyautatawa. Manzo ya ce, ka yi ƙoƙari ka kyautata ma ɗan uwanka ko da ba ka da komi, ka yi ƙoƙari a ce ka kyautata mishi ta hanyar kada ga fuskanka a ɗaure, ko ya ga fuskanka a saki. Tsakaninka da shi in kun haɗu ya ga fuskanka a saki. Wani abu mai daɗi shine idan zuciyanka ya karɓi musuluncin nan da kyau, Allah ta'ala ya alƙawari zai sa muku ku masu imani son juna a zukatanku. Allah ya sa an fahimce ni. Har ma zai iya zamowa alama ne na cewa akwai rashin imani ko rashin yin aiki mai kyau idan ka samu masu imani su ya su suna ƙiyayya da juna, gaskiya to akwai damuwa imani, a yi bincike. In an yi bincike za a samu imani na da damuwa. Allah ta'ala ya ce, innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'al lahum Rahman wudda. Waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai, Allah zai sa soyayya tsakaninsu. Saboda haka idan ka binciki zuciyarka, in ka ji wani lokaci a ce mutum mai imani dan uwanka ranka baya son shi, gaskiyar magana dole ɗaya tsakanin kai da shi akwai wanda aiki shi na da damuwa, ko imanin ba kyau, imanin na da damuwa, ko kuma ba a aikata aiki mai kyau. Idan wannan ya faru to dole sai a samu ƙiyayya. Amma idan akwai imani mai kyau kuma akwai aiki nagartacce, dole za ku so juna. Alƙur'ani ba ƙarya ba ne kuma ba kuskure a ciki. Saboda haka in ka ga kai da wani musulmi ɗan uwanka ba kwa son juna, ɗayan ku aikinsa ba kyau ko ɗayan ku imaninsa ba kyau, dole ɗayan ku ne da damuwa ko kuma dukan ku biyu kuna da damuwa. Na'am. Inda subhanahu wa ta'ala ya ce, Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar rama'u bainahum. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Waɗanda suke tare da shi masu tsanantawa ne, oke, masu sauƙaƙawa ne ga masu imani ‘yan uwansu, masu tsanantawa ne akan kafirai. Wannan yana da dangantaka da bayanin da ya gabata, amma abin da zaka ƙara a kai shine zaka iya sanin cewa idan muna son mu zamo nagartattu, dole mu yi koyi da abin da manzo da sahabbai suka yi. Don da za mu yi koyi da abin da suka yi, to su yadda suka rayu Wallazina ma'ahu ashudda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Waɗanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tsanantawa akan kafirai ne, amma tsakanin su ya su suna jin kai. Kuma irin abun na mamaki, irin wadda duniya ba ta taɓa yi ba kuma ba za ta yi irinsa ba. Domin abin da ya riƙa faruwa tsakanin sahabbai shine, wata rana sun je wajen yaƙi, ana wajen sai aka samu matsalan kishin ruwa. Na farko yana da ɗan ɗan uwan shi, sai ya kira shi, ya ce ina jin kishin ruwa da yawa. Kishin ruwan ya kai kusa da mutu saboda ba ruwa. To shi ɗan ɗan uwan ya je ya nemi ruwa ya kawo mishi, yana ƙoƙari ya sa masa ruwan, sai ya ce akwai wani ɗazu a tare, na lura ya fi jin kishi, ka kai mishi. Shi yana jin kishi ba sosai, ya ce wani ya fi jin kishi, ka kai mishi. Da ya je ya sami wancan, wani ne na kai mishi ruwan nan, ya ce in kawo maka saboda ka fi jin kishi. Shi ma da ya shiru ya ce wani ya fi jin kishi, ka kai mishi. Shi ma ya daure ya yarda ya haƙura, jiya ba ɗan uwan shi musulmi. Da aka je wajen wancan na gaban, an je shi ma sai ya tuna wannan na farkon kuma wanda aka shi ne ainihin mai ruwan, da ya ce ya fi jiki, ka kai mishi. Kafin ya je ya je ya sami shi, kishi ya kishi shi ya mutu. Duka duk wanda an koma, kafin a je an samu kishi ya kishi. Ka faɗi min mutanen da ke iya irin wannan a zamanin nan, ko kuma ka taɓa sanin tarihin wasu da aka taɓa yin haka? Lokacin da manzo da sahabbai suka yi hijira suka bar Maka suka koma Madina, abin da suke yi zai baka mamaki. Sahabi Abdurrahman bin Auf, abokin shi da wanda manzo ya haɗa su yan uwa, ya ɗauke shi. Zo mu je. Suka je, ya ce mu je gidana. Suka je gidan shi. Ya ce to gidan nan gidana ne, aikina kasuwanci ne. Ya kwashe kuɗin shi, ya ce ga kuɗi na zan raba kashi biyu, kai ka riƙe kashi ɗaya, ni ina kasuwanci, amma kai kai harkar da kake so. Gidan nan nawa zan raba biyu, rabi naka rabi nawa. Zo. Suka shiga cikin gida. Kafin su ga ya ce to za mu je, za ka ga mata na, ina da mata guda biyu. In mun shiga, in ka kalle su, in ka ga wanda ka ɗan fi so, to in mun fita waje sai ka faɗi mun za su ke. In ta gama ida sai kai ka aure ta. Yana Abdurrahman bin Auf da kuka fita ya masa bayani, sai ya ce mishi Allah ya sa maka albarka a cikin dukiyanka da iyalanka da gidanka. A nuna mun hanyar kasuwa, ni ɗan kasuwa. To ya je kasuwa kuwa ya juya ya juya, a ƙaramin lokaci sai Allah ya buɗa masa ya samu kuɗi da yawa. Yanzu ka faɗi mun yadda za a yi zukatan mutane ya iya gamsuwa da irin wannan, balle ba a wajen mata. Idan kun je ya kalla ya zaɓi da ruwan fa, ya za ka yi? To amma su tun da zukatansu akwai wadatan imani, ya san cewa in ya ba ɗan uwan shi musulmin nan ba hasara yi ba. Allah ya sa an fahimce ni. Dubi yadda kuɗi ke shiga zukatan mutane. Ya ɗauki kuɗinsa duka ya ce a raba biyu ya ba shi rabi. Dubi yadda idan mutum yana da gidan shi ƙwaya ɗaya, hankalin shi na bar yana jikin gidan, ya yarda a raba biyu ya ba shi rabi. To yanzu abin da zai baka wuce shine mu yanzu mu abokan gaban juna. Yanzu da yawa an kaga wani musulmi ya je gun yan sanda, insha Allah in kam ya kai ƙarar ɗan uwan shi musulmi ne, yana son a kama mishi ya kulle shi. In ka je kotu zaka ga masu shari'a yawa yawa musulmi da musulmi ne. Musulmi yana ƙarar musulmi, su ne su ya su suna yi suna kashe kansu. Wani irin musulunci muke yi kenan? Oho, kai ma za ka rasa. Kuma gashi muna son mu shiga aljanna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da za mu. Wani irin ya za ana tunanin za a shiga aljannan kyauta ne? Wannan yana bukatan dole a ɗauki matakin gyara. Kowa ya riƙa yin tunani akan kansa. Zuciya yana bukatan a riƙa bashi haƙuri ne, ba wai kullum ka ce zuciyanka abin da yake so sai ka yi, wannan kuskure ne. Ya kamata riƙa danne zuciyanka ne. Allah ya faɗi cewa wa inna nafsa la'amaratu bisu, rai tana yawan umu da mugun aiki ne. In ka yarda duk abin da zuciyanka ya ce kai za ka yi, to ka gama yawa. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahaa nafsa an hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Kenan a nan idan har kana son ka samu rahamar Allah, ka riƙa fin ƙarfin zuciya. Kar ka bari zuciyarka ta ce wannan mamaki na ne, ka fita harkan shi. Wannan ma abokin gaba na ne, ba ruwan da shi. Wannan larura ne amma bakin ciki, ba ruwan da shi. Wannan haka rana ina sallama ko ya kula. Waye shi? Shikenan ka kai sai ka kawar da kai, yayi kaɗan, bai saka sallama ko bai so da shi ba. Wannan duka kurakurai ne.
Yana da kyau bayin Allah mu kafin ƙarfin zukata. Kar ka yarda zuciyanka ta riƙa baka shawarar kin mutane, adawa da kai da ƴan uwanka musulmi. Kuma mai kashe ku shi kafiri wanda yake faɗa da ku, a wajen shi dukan musulmi musulmi ne, ku dukan ku duk wanda ya kama zai kashe, ba abin da ya dame shi. A wajen shaidan dukan ku makiya ne, ya kamata kowanne in zai yi halaka da shi ko a sa shi a bala'i. Amma duka koro mu sai ya manta, sai mu koma mu ta gaba da ƴan uwan musulmi. Ne alheri ne. Wasu ma ƴan uwansu na jini ba, wani ɗan uwan shi dangin shi na jini ba, amma yana nan yana gaba da su. Irin wannan babu kyau. Ana son a riƙa haƙuri ne. Duk abin da ya faru ka ba zuciyarka haƙuri. In zuciyar ta ki haƙura, kamata da ƙarfi ka danne ta, dole ta yi haƙuri, ta yi biyayya, a zauna lafiya. Masu magana sun ce komai daɗin da za a samu cikin rashin zama lafiya, rashin lafiya ya fi zama lafiya ya fi shi alheri. A nan idan baka daidaitawa da kai da ɗan uwanka, ka sa ma kanka damuwa, kuna samun damuwa, ka kwana da sanin cewa yanayin da kuke rayuwar nan shirme ne. Kuma ma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya bayyanar shine ana aikawa da ayyuka, ana zuwa da su gaban Allah a ranakun Litinin da Alhamis. Idan an je gaban Allah da ayyuka ranar Alhamis, Allah zai umarci mala'iku, su mala'ikun za su riƙa dubawa cewa ni mun je mun samu tsakanin shi ya yi aikin kaza, ya yi aikin kaza na kuskure, sai Allah ya ce a share, a yafe mishi. Wani ya yi laifin kaza, laifin kaza, Allah zai ce a share mishi, a yafe mishi. Suna daga dubawa sai su zo su ce wani da shi da ɗan uwan shi ba sa magana juna, sai Allah ya ce a dakata tukuna sai sun daidaita. To in ka mutu a wannan halin ba, tunda kai baka sani ba. Allah ya sa muna fahimta. A nan ka kauce ma duk abin da zai sa a ce kana gaba da wani. Ka yi ƙoƙari zuciyarka ta zama zuciyar da take sake, ba ta da damuwa da mutane. Kullum ka zama zuciyar ta yi faɗi, duk damuwar da ya zo zai shiga zuciyar za ta iya karɓa. Ba wanda duk ƙaramin abu zai iya rikita shi ya shiga damuwa ya rasa alƙiblar shi da kanshi ma. Wannan shi yake kawo cututtuka, shi yake kawo su ciwon haurawan jini, su ciwon diabetes, yawa yawa waɗannan su suke kawo. Kana ta fishi kai kada damuwa ta maka yawa. Wani ya je wallahi ba iya bacci sai wani zai je ya kwanta ya ta juye juye. Wani ma ya sani a gaba. Shi ma wani kaga ranar na je da ni haka ne ya tsawon bikin ciki. Yanzu sun sa ne a gaba, suna son sun ga bayan mutu. Haka tun yana yi a zuciya har abu zai fi ƙarfin zuciya kuma ya fara magana fili kamar sabon mahaukaci. Me alheri ne wannan? Bayan Allah mu riƙa sa Allah a zukata, Allah ya sa mu dace da iyawan shi. Na'am. Wa an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala: la tabaghadu wa la tahasadu wa la tadabaru wa la taqata'u wa kunu ibadallahi ikhwana. Wa la yahillu lil muslim an yahjura akhahu fawqa thalathin. Muttafaqun alayh. An karɓo wannan hadisin daga Anas ɗan Malik, yardan Allah su tabbata a gare shi. Ya ce lallai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce kada ku riƙa fishi da juna, kada ku riƙa kiyayya, albugu kiyayya, keta, kyaman juna, kar ku, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kar ku riƙa yin haka. Annabi ya ƙara cewa kada ku riƙa ma juna baƙin ciki. Yanzu kakanka kana ɗaya alaman talaucin nan, to shine hankalin wani yana kwance. Da ya ga Allah ya baka ka sa riga sabo, ina yake samun kuɗi ho? Jiya ya sa riga da mu, gashi ya sayi mota mai kyau, ina yake samun kuɗi? Shi damuwar shi da zai sani ya je ya hana kar ka samu. Annabi ya ce kada ku yi ma juna hasana. Wala tadabaru, kada ku ba da baya, ba ruwanka da ni, ba ruwana da kai. Wala taqata'u, kar ku yanke zumunta da mutunci tsakanina da kai akwai mutunci, muna mutunta juna, to kar mu yanke, mu riƙa yin haƙuri da juna. Wa kunu ibadallahi ikhwana, manzo ya ce ku zamo bayin Allah ƴan uwan juna. Manzo ya ce baya halalta ga musulmi ya ƙaurace ma ɗan uwansa musulmi sama da kwana 3. Duk abin da ya faru, ka yi ƙoƙari duk zafin da za ka ji zuwa kwana 3 ka yi haƙuri, abin ya ƙare. Allah ya sa an fahimce ni. Daga cikin abin da ke taimakawa wajen magance wannan matsalan akwai zuwa jami'i. Idan ka iya sanin tsakaninka da wani akwai rashin jituwa, ka daddage in dai yana zuwa masallaci, to ka dage ku riƙa haɗa sahu, insha Allah Allah zai taimake ka, matsalan zai wasu.
Allah ya sa an fahimce ni. Sai dai kuma in yayi ɗabi'an baya son ku yi sahu tare ba, ka kawo kafan ka ya matsa da nashi, ka tura ya matsa, ka tura ya matsa, da ƙarshen ya ji haushi wani sai ya bar sahu, sai ya koma wani daban. Duk da haka ka yi haƙuri, kar ka ce za ka mayar da martani. Gobe ma dan an sake zuwa sahu, ka sake ƙoƙarin ka je kusa da shi ku yi sahu. Tun yana yin haka, insha Allah ta'ala zai daina. Idan dalili ya sa ya yi zagi, to ka yi haƙuri ka kawar da kanka. Idan kana haƙuri kana jurewa, insha Allah ta'ala za ka magance abin. Wuraren da za ka yarda ku yi hali kusan iri ɗaya shine, idan zai iya yiwa a gaban mutane in ka je gaisuwa ya ƙi amsawa, ko ka ba shi hannu ya karɓa, wannan akwai wulakantawa. A nan in dai ka san cewa in ka ba shi hannu zai karɓa, ka yi assalamu alaikum. In ya ga dama ya amsa oho, in bai amsa ba oho, ya rage. Allah ya sa an fahimce ni. Muttafaqun alayh. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين ويوم الخميس، ويغفر لكل عبد لا يشرك بالله شيئا إلا رجلا كان بينه وبين أخيه شحناء، فيقال: انظروا انظروا هذين حتى يصلحا، انظروا هذين حتى يصلحا. رواه مسلم. An karɓo wannan hadisin daga Abu Huraira, yardan Allah su tabbata a gare shi. Lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, akan buɗe ƙofofin aljanna ranar Litinin da ranar Alhamis. Ana gafarta ma kowane musulmi matuƙar ba shirka yi ba. Idan sai ba shirka kai ba, duk laifin da kai zai yi ranar Alhamis da Litinin a yafe maka laifin. Allah ya sa an fahimta ni. Manzo ya ce, sai dai mutum guda ɗaya wanda tsakanin shi da ɗan uwansa akwai ƙiyayya, yana ƙin ɗan uwansa, ɗan uwansa yana ƙin sa, ko kuma shi ya sa ma zuciyar shi damuwa yana ƙin ɗan uwansa, ba fa ɗan uwan jini yake nufi a nan ba, ɗan uwan musulunci yake nufi. Idan a zuciyarka da wani ɗan uwan musulmi, ɗan uwanka musulmi, kana adawa da shi a zuciyarka, a ranka ba ka son shi, ba ka son ku gaisa, ba ka son ku haɗu. Abin da ke faruwa idan an je ana buɗe ƙofofin aljanna ana gafartawa mutane ana karɓar ayyukansu, to idan an zo kanka sai Allah ya ce a ƙyale waɗannan tukuna, a saurara sai an daidaita. Sun daidaita to kai gaula kana nan kila an ci wata 2, kaga wata 2 an je ya kai watan so 8 kenan ko? Tunda dai a kowane sati a Litinin da Alhamis so biyu, Litinin da Alhamis, to an yi kamar wata ɗaya, kaga an je har so 8 kenan. Ana cewa a dakata sai kun sasanta. To fi sabilillahi in ka je ka mutu ba, me za ka je ka faɗi a can? A riƙa haƙuri bayan Allah. Manzo ya ce wanda ya fara yin sallama ya fi. Saboda haka idan ka lura an sa gaba ko ka lura yana son ya sa damuwa kuma ka assalamu alaikum ne fuskan ka sake. Wani sirri shine sakin fuska da murmushi ba ƙaramin alheri ba ne. Idan mutumin da tsakanin ku akwai ƙauna ne, in ka sake fuska ka yi murmushi za ku ƙara son juna. Idan mutumin da yake da damuwa da kai ne, in ka yi murmushi sai zuciyar shi ya kusa fasuwa saboda bakin ciki. Wato ma ba shi da damuwa, wato ba bai san ina yi ba ma wato. Eh? Wato duk ɓata ne, wato jiya da yayi sallama na kulawa ashe wato kamar bai san na yi ba ko? Sai kun sake haɗuwa ya ce assalamu alaikum wa ya ce. Wannan fa wannan duk abin da nake yi bai sani ba, zai fara tunani shi zai fara nuna mishi to ko zan zage shi ne ko ya zan yi, kaga ya sa shi a damuwa. Amma ka zo da kana ta ba daura fuska ka sa kanka damuwa, za ku shiga damuwa tare. Shi mutumin da yake da damuwa da kai, babban maganin shi shine kar ka damu, kuma kar shi ya shiga cikin laluranka, ba ruwanka da ruwan shi, laluran shi daban, laluranka daban. Allah sa an fahimce ni. Abin da kai za ka yi ƙoƙari a kai, ka riƙa neman ci gaban kanka kawai, ka dage duk abin da zai kawo maka ci gaba ka riƙa yi. To idan ya ta jin haushi bai ankara ba, ranar sai ya ganka da sabuwar riga ya ce kana samun kuɗi ya ce. Bayan wata biyu, wata biyu sai ya ga Allah ya baka sabuwar mace.
Wannan ya kamata mutum ya nuna da yake samu yanzu ga shi ya bar cikin shi zai duba kan yi zai shi yana na matsiyaci, to ya saba kan shi damuwa. Duk wanda zuciyar shi na cikin kunci, Allah bai niyya ya shigar da shi ba ne. Allah ya sa mu fahimci wannan. Wanda Allah bai nufi ya shigar da shi ba, Allah zai sa mishi, zai mai da shi dhaiqan harajan ka annama ya sadu fi sama. Za a sa mishi kunci a zuciya da damuwa, kullum yana cikin damuwa, fuskar shi a ɓace kamar wanda aka ce ya tattakala matakala ya je sama. Ka san an daga tattaka matakala ka je ka haura da nisa, ka haura, ka haura, ka ga jira kai fara ɓaci, saboda ka ƙara gaba akwai wahala, ka dawo ma damuwa. Saboda haka fuskanka kullum kamar wanda ya shiga cikin abin da ba za a faɗi ba daga raje. Wannan hadisin namu ya ce wa fi ruwayatin turadul a'mal, cikin wata ruwaya ana bijiro da ayyuka fi kulli yawm khamisin wa ithnain, a duk ranar Alhamis da ranar Litinin. Wa zakaran ha wuta ya ambaci tamkar abin da muka ambata a hadisin da ya gabata. Allah ya taimake mu, ya sa mu zukatan mu haƙuri da yafe laifuka. Allah ya sauwaƙe mana fahimtar juna, ya karɓi ayyukanmu masu kyau, ya ba mu aljanna. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.